Waɗannan gwamnoni da damansu waɗanda suke tsallakawa sun gama zagin jam'iyya ɗin, sun gama ci mata mutunci, sun gama aibata 'yan cikin jam'iyyar, sun gama faɗar cewa 'yan cikin wannan jam'iyyar mutanen banza ne, mutane ne marasa tausayin talakawa, mutane ne ɓarayi, mutane ne 'yan cin hanci da rashawa, duka ba abin da ba su faɗa ba. Ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko ga malaman da waɗansu cikin malaman da suke cikin Kwankwasiyya. Domin
Babban abin takaicin ma shine banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kaina na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru.
To fa, rikici ya ƙara tsamari, inda jagoran Kwankwasiyya ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi akan transfer ɗin da Abba ya yi zuwa jam'iyyar APC. To ko ma dai menene dai, Sheikh Sani Isa Kano shi ma ya yi fashin baƙi akan wannan komawar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa wannan jam'iyya ta APC, inda ya nuna cewa wannan komawa da suka yi komawa ce ta biyan buƙata kawai aka yi. A ƙarshe dai za mu sa muku bidiyon domin ku ji yadda ta kaya da kuma abin da ko kuma da kuma raddin da malam, ko in ce Sheikh Sani Isa Kano ya yi ga su wato ainihin mabiya Kwankwasiyya da kuma malaman Kwankwasiyya. Zan iya cewa dai ya haɗa gaba ɗaya, ya buge kowa da kowa dangane da wannan transfer da mai girma gwamnan Kano Malam Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin yi, ko kuma a ce ma ya yi zuwa jam'iyyar ta APC, wacce talakawa suke ganin ana gallaza musu azaba a cikinta, inda da mutane suna kyautata zaton cewa shi wannan gwamna na Kano ana ganin shi adalin gwamna ne, kuma ba zai yarda a yi wani abu wanda yake za a ci mutuncin talaka ba. So ko ma dai menene dai, za mu saka muku bidiyon domin ku ji yadda ta kaya. Sannan kar ku mance ku mana subscribing, sannan ku mana liking, sannan ku aje mana tambayoyinku a comment section. Da zarar mun duba, insha Allahu za mu yi muku reply. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye.
Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu muka zama musulmai kuma mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, ɗan gatan Allah, zaɓaɓɓen Allah, Annabi sallallahu, ko in ce Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Da farko ina son na yi amfani da wannan dama da ɗan yi tsokaci dangane da wani abu da ke faruwa, ko ka ce a siyasance, ko ka ce kai tsaye dai kamar shi a siyasance ɗin. Wani abun ba wani abu ba ne, shine irin yanayin yadda gwamnoni a Najeriya suke barin waɗansu jam'iyyunsu su tsallaka cikin wata jam'iyya ɗin. Wataƙila su suka san meye dalilansu, amma abin da mu masu kallo 'yan gefe yake ba mu mamaki, a jam'iyya ce wadda su waɗannan gwamnoni da damansu waɗanda suke tsallakawa sun gama zagin jam'iyya ɗin, sun gama ci mata mutunci, sun gama aibata 'yan cikin jam'iyyar, sun gama faɗar cewa 'yan cikin wannan jam'iyyar mutanen banza ne, mutane ne marasa tausayin talakawa, mutane ne ɓarayi, mutane ne 'yan cin hanci da rashawa, duka ba abin da ba su faɗa ba dangane da ita wannan jam'iyyar mai mulki da a yanzu suke tsalle suke komawa cikinta. Wanda lokacin da suke faɗan waɗancan maganganun, inda an samu ko daga cikin malamai ko daga cikin waɗanda suke 'yan siyasa waɗanda ba su ba, idan sun fito sun nuna cewa abin da waɗancan suke faɗa ba gaskiya suke faɗa ba, su ma halinsu ɗaya da waɗannan magoya bayan waɗannan da a yanzu suke tsallaka cikin watan jam'iyyar, za su zage su, za su ci musu mutunci, za su yi musu duk abin da suka ga dama saboda tumasanci da rashin mutunci da abin da shine waɗansu a cikinsu suka gada cikin iyayensu da kakanninsu. Abin da zai baka mamaki, abin da ke faruwa a jihar Kano a yanzu. Dan wani abin da ke faruwa a jihar Kano abu ne wanda yake idan ka bashi suna cewa Madugu series. In na ce Madugu series, shine fim ɗin Madugu, wanda ko shakka babu wannan fim ne wanda Madugu ya shirya. Wanda yake da hankali da tunani ya san abin da yake, ya san wannan fim ne wanda bai da bambanci da Gidan Danja ko Gidan Badamasi ko Kwana 90. Drama ce kuma Madugu ya shirya ta, kuma yana da hannu cikin ta dumu-dumu. Waɗanda suke ganin cewa Wai gwamnan Kano ya wa Madugu butulci, ba sa tare da Madugu da sauransu. To in kana neman da ke kai su ma, in ka same su ka kai geji, ka kai ƙarshe. Domin bai kamata kana da hankalinka da tunaninka da haƙoranka 36, ka san abin da kake yi, wataƙila wanda idan dabara ne wataƙila bai fi ka ba, kuma ya zo ya maka dabara ya raina maka wayo, kuma ka yadda da haka. Saboda haka ko shakka babu, mu abin da muka sha faɗa a koda yaushe, ko in ce in tuna mana da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Annabi yake cewa idan zaka so makiyinka, ko in ce kai in zaka ki makiyinka, to ka ƙi shi sama sama, ma'ana ka ƙi shi haunan ma, kar kai masa ƙin da gobe in an gan ku tare zaka ji kunya, ko shi ma zaka ji kunyarsa, saboda cin mutunci da kai masa na kece iyaka na yankan shakku. Saboda haka shi sa to Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce in zaka ki wanda kake ki, ka ƙi shi sama sama. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in zaka so kuma wanda yake masoyinka, to shi ma ka so shi haunan ma, kar ka so shi so makura kadai. Waɗanda ake wa so makurar so wanda ake rufe ido cikin sansu su ne Allah da manzansa su kadai, banda su kowaye sanda ake masa ana masa so ne na sama sama, ta yanda in ya saba wa Allah ba za a bi shi akan haka ba, in yi daidai kuma za a bi shi akan haka. To shi yasa abin da zai baka mamaki, wannan Madugu series din da ake yi na ƙoƙarin da gwamnatin ta Kano ke yi na ƙoƙarin komawa cikin jam'iyyar APC, kamar yadda labarai masu ƙarfi suka tabbatar da haka. Wato fim ne wanda ko shakka babu, wato 'yan siyasa inda suna jin kunyar al'ummar da suke cikin su, da wannan fim din bai faru ba, da ba a yi shi ba. To amma saboda shi dan siyasa a tsarin rayuwarsa ba ruwansa da wai kaga yayi ba daidai ba, ba ruwansa da wataƙila abin da kai zaka faɗa. Abin da yafi damuwa da shi shine buƙatar kansa, shine menene zai bashi mafita, menene zai sanya mulkin da yake kai ya ɗore, menene zai sanya abin da yake samu ya ci gaba da samu. Wannan shine halin ɗan siyasa, majority kaso 99 cikin ɗarin su wannan halin su kenan. Saboda haka shi yasa kar wani ya mamaki dan ya ga yan APC, ko in ce dan ya ga yan NNPP, mai jam'iyya da take mai kwando ne ko mai abarba ni ban sani ba, dan kun ga sun yi tsalle za su tsallaka wancan jam'iyyar wanda sun gama tsine mata albarka, kar ku yi mamaki. Wannan kaɗan daga cikin halin ɗan siyasa, kuma ba komai ba ne a gurinsa, kuma baya jin kunyar yin haka, ba abin da ya sha maka kai. Amma dai mu muna faɗa ne don mu ankarar da mutane, mutane su san irin soyayya da za su dinga nuna wa ɗan siyasa, kuma su san irin wato sadaukar da kansu da za su dinga yi dangane da wanda shi ba ta tasu yake yi ba. Ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko ga malaman da waɗansu cikin malaman da suke cikin Kwankwasiya, domin ni baka isa ka ce min wannan tafiyar da gwamnan Kano zai yi ba tafiya bace, ba 'yan Kwankwasiya bane, duka Kwankwasiya ce, a kwankwasiyance ne za a yi. Ƙarya ne duk wanda aka gaya masa ba haka ba. To malaman cikin tafiyar irin su wani da ake gaya masa, kamar ina jin in ban manta sunansa ba, ko Malam Ali Bucci yake dai ko something like, yana da suna mai kama da wannan. To irin waɗannan su Malam Ali din sun ci mutuncin Malam Lawan Triumph, Allah ya ƙara wa shi Malam Lawan ɗin lafiya, ba dan komai ba dan suna zargin Malam Lawan na tare da su Abdullahi Umar Ganduje, dan yana tare da NAPC, saboda suna ganin haka, suna ganin Malam Lawan tare da waɗancan gaggan. Shi yasa waɗannan, musamman shi wannan Malam Ali, zai wahala in zai zo yi magana akan abin da ya shafi malinta bai ci mutuncin Malam Lawan ya yaga masa rigar mutunci ba, dan sun raba siyasa. To yanzu tambayar da nake da ita ga Malam Ali, Malam Ali, inda Malam Lawan kake zargin anan yake, ko inda kake cewa anan Malam Lawan yake ɓangaren sa Ganduje, yau ba wai kai ba, ga gwamnan Kano nan a wurin. Yanzu gwamnan Kano yanzu an kai gabar da in dai lissafi bai canza ba, yanzu za a dinga ganin sa tare da su mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna shan shayi tare, suna yin shawara tare a siyasance. To shawarar da nake so in baka, ko in ce tambayar da zan maka, to me matsayinka a yanzu, kai da kai da ire-irenka waɗanda kuka zagi Malam Lawan, kuka ci masa mutunci, dan har kuke ce masa honorable dan yana tare da Sir Abdullahi Umar Ganduje, yanzu me matsayinku idan kuna nan tare da gwamnan Kano a jam'iyyar da zai tafi wadda kuka ga tsine albarka, kuka tsine wa Malam Lawan saboda ita? In kuna tare da gwamna, to tambaya ta biyu, shin ku ne kan kuskure a baya ba ku fahimta ba, ko a'a ku ne akan daidai a wancan lokacin, yanzu ne za ku faɗa kuskure, yanzu ne za ku faɗa cikin mutanen banza? Ko dai ku yadda ku ne waɗanda kuke ba mutanen kirki ba, ku ne waɗanda kuke kan tafiya wacce take ba daidai ba. Tafiyar Abdullahi Umar Ganduje ce tafiya ta gaske, yanzu za ku koma cikin ta domin ita ce tafiya ta gaskiya. In ku ta ƙarya ce, to ai in haka ne kun yi tariyar baya, an gina bata shiga ba. Inda kake da tabbas gidan gurin banza ne, cikin mutanen banza ne, a lokacin da kai kake tsarkakakke a faɗarka, kuma sai ka je ka shiga cikin su. Kaga in ana neman wanda suka yi ridda a siyasance, ku ne. Wato in mun ɗauki maganganun ku na waye kenan, wannan riddar siyasa ne kawai kai tsaye. Ba na ce ridda a musulunci ba, a gane, a siyasance wallahi kun yi ridda. Kaga yanzu an kare muku, in kun shiga can ma sai an muku wanka tukunna. To a ƙarshe, dangane da magana akan irin su wannan Malam Ali din, ina nema masa alfarma gurin Malam Lawan. Idan har gwamna ya kwashe su sun je sun haɗe da sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to da Allah ina son a masallacin Triumph Malam Allah a sama masa majalisi wanda zai dinga gabatar da karatu duk sati, domin Tunda kun ce dama Malam Lawan ɗan APC ne, to shikenan, yanzu kun je kun haɗe. Tunda kun haɗe da Malam Lawan a APC, kamar yadda kuka ce dan can ne, to ya kamata ku haɗe da shi a masallaci ma, ya zama masallacin ku ɗaya. Malam Lawan in yayi karatu ranar Lahadi, Malam Ali ranar Litinin. Kaga an wankan tsarki, ya koma APC, kuma sannan ya koma dan ahlus sunna daga biɗa da yake yi. Saboda haka wannan shine shawara ta. Allah, ina shawartar Malam Lawan Triumph a duba magana ta, a duba shawara ta, a sawa Malam Ali darasi a masallacin Triumph, domin tunda sun ce kai dan APC ne, to yanzu kun haɗe a jam'iyyance, ya kamata ku haɗe a masallatance kuma, a masallaci, a gurin wa'azi, a masallatance ya kamata ku haɗe da shi, a dinga shi yana gaba kana yana darasi a masallacin, kai ma kana, tunda yanzu duk magana ta riga ta ƙare. Abu na biyun ƙarshe, 'yan Kwankwasiya da kuka dinga zagi mu, musamman ni, kun zage ni, dama biki ne kuka yi, to yau zan rama biki. Wanda duk zai ji haushin abin da nake faɗa ya daɗe bai ji ba, domin sun mun biki kuma sai na rama. Ni dama haka, ni dan halak ne. Idan ka mun rashin mutunci ka ga ban rama ba, ka jira ni, lokaci nake jira. Duk ran da na samu dama zan rama. Haka in kai mun mutunci, na rantse da Allah sai na maka mutuncin da yafi abin da ka mun. Ka jira ni dole, ni haka nake, ka'ida ta kenan. Dan halak ne ni. Kar kai tsammanin ka mun rashin mutunci, kai tsammanin an shafa shekaru ban rama ba, kai tsammanin cewa ka ci wallahi, wallahi sai na rama. Dan haka duniyar muka, haka duniyar lissafin ta ya nuna. Yawa, ban ce kuma wanda ya haƙura yayi ba daidai ba. Ku 'yan Kwankwasiya kun zage mu, kun ci mana mutunci, saboda a lissafin ku muna tare da irin su Barau Jibrin. To yau sai gashi mai gidanku ne yake tare da Barau Jibrin, shi kuma me za ku ce? Yanzu zagin da kuka yi mana a baya, roƙon mu za ku yi mu yafe muku, ko a'a kuna ganin cewa in an je lahira Allah ma kun isa da shi, ba zai iya hukunta ku ba kan ci mana mutunci da kuka yi, kan wancan zagin da kuka yi mana? Yanzu duk abin da kuka zage mu akai, kuka ce mana su Barau Jibrin, saboda mun fito muna magana akan su, kuka ce mana 'yancin amana ne, 'yan kaza, 'yan kaza ne. Yau ga ku tare da waɗanda kuka ce 'yancin amana ne, ga ku tare waɗanda kuka ba su ba, kuka ci mutuncin mu saboda su. Kun ga iya ƙarshen abun kunya kenan. Allah ya saka mana kafin lokaci ya ƙure. Saboda haka shi yasa duk abin da zaka yi, ka ji tsoron Allah cikin abin da zaka aikata, saboda baka san me gobe za ta haifar maka ba. Ta ci mana mutuncin da kuka yi, kuka zage mu kan su Barau Jibrin, kan su Bola Tinubu, yau ku ne tare da su, ku ne a jam'iyyance kai tsaye, jinin ku da tsokar ku je kun haɗe, ba kunya ba tsoron Allah. Makinan zagin da kuka yi su Barau Jibrin, wallahi ku nemi yafiyar su. Zagin da kuka yi mana, ku nemi yafiyar mu, domin Allah ya tona asirin ku. Ashe dama kuma gwara ma su din da ku, domin yanzu ku ne kuka goma jam'iyyar su saboda lalacewar taku jam'iyya ɗin, saboda lalacewar halinku, sai kuka kuma kuka haɗe da su a matsayin su na wanda kyan halin su ya fi naku. Haka lissafi ya nuna.